Ya kiyaye, domin ranar duk abin da ka gabatar za ka gani, in ji Allah. Yau mai yanzuru mar'u ma qaddamat yada, ranar da mutum zai ga abubuwan da ya gabatar. Wa yaqulu al-kafiru, sannan kuma wannan ranar ne kafiri zai ce ya laitani, ya kai tona, kuntu turaba, ina ma da na kasance ƙasa, saboda abin da zai gani na bala'i da tashin hankali da firkici na wannan ranar. Zai guri ina ma da ya mutu, ina ma da za a mai da shi ya zama ƙasa, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihim al-ard wa la yaktumuna Allah haditha. Ranan da kafiri da kuma wanda ya saba wa manzon Allah ko manzon da aka turo masa zai yi burin ina ma da ƙasa za ta shafe da shi, ma'ana ina ma da ƙasa za ta shafe da shi, zai yi burin ina ma da Allah madaukakin sarki zai sa ƙasa ta shafe da shi irin yadda ta shafe wa da dabbobi, ya zama ba dama ba a halicce shi ba. Ranar da nadama kuma ba za ta yi amfani ba, ranar da idan dai har mutum ya nadama a wannan ranar, to ma'ana tir da wannan nadama, domin duk nadaman da za ka yi zai iya maka amfani a duniya, amma daga lokacin da rana ta fito daga mafaɗinta, ranan babu wani nadama, babu wani nadama da za ka yi wanda zai maka amfani. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka yi nadama a lokacin da nadama zai maka amfani.